Sarkinta ya karɓe shi Muhammadu bin Sa'ud bil ikram. Wa qabila da'awatahu, ya karɓi da'awarsa. Wa azarahu, ya taimake shi min ba'dihi ibnuhu, ɗan sama ɗan sarki shi ma sai ya taimake shi bayan shi, wanda ake ce masa Abdul Aziz. Thumma Sa'ud bin Abdul Aziz, jika kenan. Wa qatalu min khalfihim, min khalfihi, suka haɗu suka yaƙi na bayansa, duk wanda ke man khallafa ko min khalfihi dai suka yaƙi a bayansa. Wattasa'a nitaqu mulkihim, ainihin masarautarsu ta faɗaɗa. Fastaula ala sharqil jazira, sai ya mamaye gabacin jaziran kullahu. Thumma kana janiban aziman, sannan ina da kaso mai yawa min al-yamani. Wa malaku makkata wal Madina, a ƙarshe dai suka karɓi Makka da Madina. Wa qaba'il al-Hijaz. Wa kanat da'awatuhu, da'awarsa ta kasance, wa qad jahara biha, ya bayyana kiransa na tauhidi a shekara ta 1143, daidai da miladiya 1730. Ai shi ne alif, ai mai dubu shi ne alif. Nan kaga jumla ce itiradiyya, za ce wa kanat da'awatuhu, wannan kaga ga karan ɗori, wa qad jahara biha sana, wannan shekara don daidai da wancan. Wa kanat da'awatuhu ash-shu'latul ula, kiransa shine fitila ta farko lil yaqazatil haditha, ga wannan fadaka ta zamani, fil alam al Islami kullihi. Ta'assara biha rijalul islahi, malaman kawo gyara ganin an shiga wani hali sun tasirantu da da'awarsa. Fil Hindi wa Misra wal Iraq wa Sham wa gairuha min al biladi. Fa zahara al Alusi al Kabiru, Alusi guda biyu ne, akwai babba akwai ƙarami, ainihin babban fi Bagadada. Wa Jamaluddin al-Afghani can bi Afghanistan. Wa Muhammadu Abduhu a nan bi Misra. Wa Jamaluddin al-Qasimi bi Sham. Wa Khairuddin at-Tunisi. Wa Sadiq Hassan Khan fi Bahuba. Wa Amiru Ali fi Kalkita. Walama'at asma'u akharina, sunayen wasu banda ba wa'annan ba shi ma ya haskaku. Wali hadhihi ad-da'wati al-islahiyya, wannan da'awa na kawo gyara fil aqidati, a aqida, wal ibadati wal mu'amalati, da mu'amaloli, wa gairiha, atba'un kathura, yana da mabiya da yawa fil alami, kathura fil atba'un kathura fil alami kullihi biwajhin am, wa jaziratul arab biwajhin khas. Duniya duk da'awan ta watsu, amma musamman dai ƙasar Larabawa. Wasammahu khasumuhu, maƙiyan Muhammadu bin Abdul Wahhab da maƙiya karantarwarsa suka dinga kiran shi bil wahabiyya, nisbatun ilaihi. Sai Allah ya tsare, sai suka kira ma da'awan, maimakon su zage ta sai suka yabe ta. Tunda Wahabu sunan Allah ne, sai ka sa wa ƙungiyarsa masu bin Allah. Masu bin Allah. Kaga sunan sai Allah ya ƙi yadda ya zama mai muni, amma maƙiya suka sa masa shi. Wa sha'at at-tasmiyatul akhira, sunan nan wahabiyanci ya watsu.
Ainihin wa akhta ba'dhum, wasu suka yi kuskure suka ce faja'alha mazhaban jadidan. Ai wata sabuwar mazhaba ce, mazhaba ce ta biyar fil Islami. Taba'an limaftarahu khasumahu, saboda bin abin da maƙiyansa suka karkaro masa. Qultu kama yuqalu fil mathali, shi maganan malam kenan, na ce kaman yadda ake faɗi a karin magana, ramatni bida'iha wan sallat, ta jefa min ciwon ta ta sutale. Ma dama lahum turuquhum, muddin suna da hanyoyinsu, ainihin wasu ama'uhum, da shugabanninsu, su suna da ɗariƙoƙinsu da suke bi, su mutane masu gaba da shi suna da shehinansu, wa muriduhum, suna da masu nufansu, wa wuruduhum, suna da wurduna da suke bayarwa, wa zawayahum, suna da zawiyoyinsu, wurin da suke ainihin zikirorinsu, wa wazifatuhum, suna da wazifofinsu. Fa yatamannawna an takuna halu ghairihim ka halihim, yasa suke son lamarin su ya zama kamar lamarin ainihin lamarin wasu su zama kamar irin lamarin su. Yadda suke da ɗariƙa suna badawa suna karɓewa, yadda suke da shugabanni, yadda suke da muridai, yadda suke da kaza, to suna ganin wani ma haka yake. Da haka nan sai suka ƙirƙira masa, suka ce shi ma mazhaba ta biyar ne, wani aƙida ne irin nashi. To shi ne ainihin su kama sun jefa masa ciwon su, suke da mazhaba, suke da ɗariƙa, wani har bai zuwa cikin wani, wani bai ziyartar wani, wani bai kaza, shi ba haka yake ba. Walillahi darrul qa'il, Allah ya ji kan mai maganan da ya ce idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Idan ayyukan mutum suka zama munana, to zaton sama sai ya zama mummuna. Wa saddaqa ma ya'taduhu, sai ya gaskata abun da ya sama da shi min tawahhumin nawhami. Fa yadhunnuna anna li Muhammad ibn Abdul Wahhab tariqa, ɗauka suke Muhammad dan Abdul Wahhab yana da ɗariƙa khasatan tashi ta musamman, ya ta'abbadu biha Allah azza wa jalla, yake bautan Allah da ita. Kalla, shi kan ba haka yake ba. Wa hasha, Allah yake, bal innama da'an nasa, ya kira mutane ne ila dinil fitratil hanifiyya, zuwa ga addini zalla madaransa wanda ba ruwan shi da kowace irin ƙungiya, as-samha, mai sauƙi, kama kana fi khairil quruni, kaman yadda yake a cikin fiyayyun shekaru, ala manhaji salafi salih. Wa min aqdami ma kutiba, na daga cikin mafi daɗewan abun da aka rubuta an hadhihi da'awa wa an jaziratil arab litashwihi wajhi tarihi, don ɓata tarihi, ma sammahu mu'allifuhu, shine abunda mai rubutunsa ya ambace shi ko wasu sunan mutumin ɗin ana ce masa Lam Hamza, Tarihul Wahabiyyina, wani mugun mutum ne da yi rubutu akan haka. Tubi'a bi Paris, an rubuta shi a Faransa shekara 1810, ai ba da wafati shekhi bi 18 sana, da shekara ainihin 18. Wa kanar wafatuhu, cikawansa shi malam kenan, ainihin fid dur'iyya, annan ya cika shekara ta 1206, almuwafiqu, wanda ya daidai 1792. Wal Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu musannafatu, akwai rubuce-rubuce ga shehin musulunci Muhammad dan Abdul Wahhab, aktsaruha rasailu, mafi yawan su wasiƙoƙi ne matabu'a. Minha kitabut tauhid, wanda littafin mashhuri ne, wa kashfu shubuhati, wa tafsiru suratul fatiha, wa usulul iman, Wa tafsiru shahadati Allah ilaha illallah. Wa ma'rifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu. Wal masailu allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlal jahiliyyati akthar min 100 mas'ala. Sama da mas'ala 100 wanda Annabi Muhammad ya saba da jahiliya. Wa nasihatul muslimina littafinsa ne. Wa ma'anar kalimatu tayyiba. Yana da littafi wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Yana da littafi majmu'atu khutabi wa mufidul mustafid wa risalatun fi anna at-taqalida ja'izun la wajibu wa kitabul kaba'iri. Yana da littafin kaba'ira. Wa aktsaru hadhihi al-kutub, yawancin wa'annan littattafai nashi matabu'un mutadawalun. An bubbuga su suna yawo a cikin kasuwanni. Unzur al-a'lamu li Zarkali bi tasarrufin wa ziyadatin. Akwai ɗan canje-canjen ibara da kuma ƙari a wani wurin ɗin. Wa qala shaykhuna Jumi rahimahullahu yantafi'u bi hadhihi al-kutub, ana amfanuwa da wa'annan littattafai fi ayati sifati. A ya ce ga yantafi'u, yana mai yin amfani bi hadhihi al-kutub fi ayati sifati wal asma'i, a tafsirin sa kenan. Wa yattabi'u nahjahu, yana bin hanyar Muhammad bin Abdul Wahhab wurin tauhidi, ay aqidatu salaf salih rahimahumullah. To wannan kenan, sai mu koma cikin tafsiri. Wa?
ومسائل التي خالف فيها رسول.
Eh, shine.
Sai kuma kaba'ira na shi ne wanda ƙaramin ne.
A'a, wannan wancan nashi ƙarami ne. Akwai muharramatu istihana bihan nasu, akwai kaba'ir, akwai wannan na Imam Zahabi. Ai kullum ka zo littafi abin da zaka fara kallo mai littafi. Kaba'irori an yi da dama. To tun daga ina muka kwaso? Kaga wannan a taƙaice an ƙara sharhi ne, amma shi kawai abin da malam ya ce fa fi ayati sifati wal asma'i ittaba'atul aqidata salafiyyata وانتفعت في ذلك بكتب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. Wannan kenan shine aka ɗauko mana tarihinsa ɗin wanda shi shehi Gumi ke ce yayi amfani da littattafan ɗin. Wa irshadatu Sheikhi Abdul Aziz bin Abdullahi bin Baz, na yi amfani da shawarwarinsa ainihin tunda shi ina alaƙai da hayati. Shi ma ɗan gajeren tarihinsa, huwa Abdul Aziz bin Abdullahi bin Baz alimun wa faqihun saudiyyu, malami ne masanin shari'a ba Saudi, wa ra'isul am li'idarat al-buhuth al-ilmiyyah wal ifta'i wad da'wati wal irshad. Shine shugaba na gaba ɗaya ga gudanar da bincike-binciken ilimi da ba da fatawa da yin kira zuwa ga musulunci da shiryatarwa dai daban-daban. Wannan bawa na Allah wulida bil Riyadh, an haife shi a Riyadh shekara 1330. Eh? Kenan yau tsakaninmu? Almuwafiq wanda ya daidai da miladiya 1912. Wa huwa min usratin. Shi Abdulaziz bin Baz ya bullo ne daga wani gida ya galibu ala kathirin min fada'ilha talabul ilm. Ya galibu talabul ilmi, neman ilimin addini ifi yawa akan da dama daga cikin fudala'iha, manya-manyan gidan, masu darajan gidan.
Wa kana basiran, yana gani fi awwalid dirasa, a farkon karatunsa. Thumma asabahu al-maradu fi ainihi, daga nan yayi fama da wani ciwon ido a shekara 1346. Fada'ufa basaruhu, ganinsa sai yayi rauni. Thumma dhahaba bil kulliya, a ƙarshe dai maganin nan ya tafi fi mustahallil Muharram, a farko farkon Muharram 1350. Wa huwa yani Abdul Aziz bin Baz ahadul ulama'i, ɗaya ne daga cikin malamai allazina wahabu hayatahum, wanda suka ba da rayuwarsu gaba ɗaya kulliha khidmatan lil Islami wal muslimin. Bin Baz Hafiz al-Qur'an al-Karim, ya haddace Qur'ani mai girma an zahari qalbi, a doron harshen zuciyarsa, qabala sinnil bulugh, kafin ya kai ya balaga ya hadda alqur'aninsa. Thumma bada'a bi talaqqi al-ulum ash-shar'iyya, daga nan ya fara karɓan ilimin shari'a. Kaga sai an gama hadda kenan ake fara tafiya. Idan misalin ƙarami ne, in kana babba kace zaka je ka yi hadda kuma za a samu wata matsala. To sannan kuma idan mutum ya haddace Qur'ani, lokacin nan ne zai fara ɗamaran neman ilimi. Ba in mutum ya haddace Qur'ani ba shikenan ya zama malami. Wahabu hayatahum kullaha khidmatan lil islam wal muslimin. Hafiz al-Qur'ana na da baya ku an zahari qalbi qabla sinni al-bulugh. ثم بدأ في تلقي العلوم الشرعية والعربية على أيدي كبار المتخصصين فيها. A hannun waɗanda suka goge a waɗannan ɓangarorin. Minhum الشيخ محمد بن عبد اللطيف بن عبد الرحمن بن حسن بن الشيخ محمد بن عبد الوهاب، والشيخ صالح بن عبد العزيز بن عبد الرحمن بن حسن بن الشيخ محمد بن عبد الوهاب. Duk jikokin shi ne. Wa samahatu Sheikh, kaga Allah ya yarda zuriyan ilimi haka ya salsalu. Ba ya ce sai in mutum lamari ya kubce masa sai kaga ya haifi ‘ya'ya me yake da suna rago da wutsiyar kare. Su ba su da sha'awan abun da addini, haka Allah kan yi lamarinsa. Amma ka duba wannan, sai da aka samu jikan jikan, yanzu haka zuriyan ilimin har yanzu yana na a gidansu. Yadda zai ka duba yadda ya shahara, ashe ɗaya ne da ɗalibi ne daga cikin ɗaliban gidan Muhammad bin Abdul Wahab. Ba su saki ba, suna riƙe da abun su gam. Wa samahatu Sheikh Muhammad bin Ibrahim bin Abdul Latif Ali Sheikh. Waliyal Qada bin Baza yayi alƙalanci limuddati 14 aman, shekararsa 15, 14 yana alƙalanci. Thumma amila bitadrisi, daga nan koma harkan koyarwa fil ma'hadil ilmi, a kwalejin ilimi, wa kulliyatu shari'a bir Riyadh. Thumma bil jami'ati islamiyya bil Madinati al Munawwara, daga nan ya kuma koma koyarwa, ya zama lecturer a jami'ar ainihin Madina, ila an asbaha na'iban li ra'isiha, har ya koma vice chancellor na jami'ar a 1381 zuwa 1390. Shekaransa nawa kenan? Ina riƙe da tara ko? Tara ina riƙe da jami'ar, ina vice chancellor. Sun ra'isan laha, ya zama shugabanta kuma a 1390 zuwa 1395. Wannan yana da daɗin lissafi. Tawalla mansibar ri'asatil amma, ya shugabanci matsayi na shugaban gaba ɗaya li idaratil buhusul ilmiya, Na bincike-binciken ilimin addini, wal ifta'i, da ba da fatawa ta duniya, wad da'awa wal irshad fi rabi'a ashara, a 14 min Shawwal shekara 1395. Bijanibi ri'asatil majlis ta'asisi, sannan kuma ina ɗaya daga cikin trustee ake cewa iyayen kafa wannan rabita ɗin, lirabidatil alamil Islami, ɗaya ne daga cikin iyayen wannan majalisa. Wal majlisul a'la lil masajidi, kuma da babban majalisa ta masallatai na duniya, tunda akwai majalisar masallatai. Wal majlisul a'la lil jami'atil islamiyya, haka majalisar da tafi girma, kujerar da tafi girma a jami'ar musulunci, fadlan an annahu kana udwan, banda ma shi wakili ne bi ba'd al hay'ati wal majalis al amma, a wasu ƙungiyoyi da kuma dai majalisu na ƙasa, fi majalid da'watil islamiyya. Wa min mu'allifatihi, daga cikin rubuce-rubucensa, naqadul qaumiyyah al arabiyya, ya soki wannan ainihin qaumiyya, tunda akwai wata ƙungiya ta ƙabilancin Larabawa, qaumiyat, ya ce wannan abu musulunci babu ruwan shi da wannan. Wa risala, yayi littafi fi nikahi shigar. Wal jawabul mufid, ina da littafi jawabul mufid fi hukum taswir, abun da shafi hukuncin hoto. Wa risalatu fi tabarruji wal hijab, yayi littafi mai maganan tabarruji, ainihin bayyana fiska da hijabi. Wa kitab, ai shi ma mun taɓa karanta shi na shi nan, ai majmu'atul rasail ɗin nan. Al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ya yi littafi Muhammad bin Abdul Wahhab da'awatuhu wa siratuhu. Wa kitabu thalath rasail fi salati. Wa kitabu al-fawaid al-jaliyya fi al-mabahith al-faradiyya, ya yi littafin gado. Wa kitabu at-tahdhir min al-bid'i. Wa kitabu risalatu al-adillati an-naqliyyati wal hissiyati ala jriyan ash-shamsi wa sukun al-ardi. Ainihin ya yi littafi musamman mai nuna adillatun naqliya, hujjoji da aka ciro da hujjoji kuma na sarari a aikace akan gudanawan rana. Tunda yan geography suna tafiya ta rana a tsaye take, duniya ce ke gudana, ce sam. Hujjoji daga Alƙur'ani, hujjoji na hankali na tabbatar da rana ke tafiya, wasu kunul ardu, ƙasa ce wuri ɗaya. Wa imkanin su'udu ila al-kawakibi, kuma yayi littafi zai iya yiwuwa a je taurari. Wa kitabul jihad fi sabilillah. Wa fatawa, yayi fatawa ta ta'allaqu bi ahkamil hajji wal umrati was ziyarati. Wa qad haza ja'izatul malik, ya an taɓa bashi kyautan sarki Faisal al'alamiyya ta duniya li khidmatil Islam a shekara 1402, almuwafiq wanda ya yi daidai da 1983. Wa kama hazaha shaykhuna, kaman yadda mu ma malamin mu ya samu wannan kyauta Jumi min ba'dihi bi arba'i sinina, tsakanin su da wancan nashi shekara 4, ai bi ama wannan shekara 1987. Wa tuwfiya Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baza rahimahullahu. Allah ya cika wa ainihin kaga tuwfiya, ba a ce ya rasu, bal tuwfiya, ya Sheikh Abdul Aziz ya cika ainihin a shekara ta 1412, wanda ya daidai da 1999. Allah ta'ala ya ji kansa. Wannan kenan. To nan malam ke ce yana nuna waɗanda ya samu shawarwarinsu da irin waɗanda suka duba wannan littafin da irin kaza dai zuwa ƙarshe. Jazallahu jami, Allah ka saka wa gaba ɗaya anni abin da suka taimake ni da shi, wa anil Islami khairan. Na'am.
Inda yake hafizul Qur'an Karim har zuwa inda aka ambata miliyan Sheikh Muhammad bin Abdul Latif. Da dai iyayen gidan ne ko malaman su?
A'a, kai baka silsila ne ya malamin ne sai a faɗa ce ya yi karatu wurin malam wane, sai ce shi ne wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane. Ka gane? In ya ce ya yi karatu a wurin malam wane, to za ka ga an faɗi silsilan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan gidan Abdul Wahab, jikan gidan Abdul Wahab. In ka gane, malaman ne idan aka faɗi malami sai an faɗi silsilarsa. Mu yanzu ba mu da galiba ne, mu ba mu da silsila mai tsawo. Silsilar mu gajeriya ce. Sarakuna ne suke da silsila, su da yake ana kula da nasu. Sarki sai kaga an ƙirga kusan sarki 10. Wane dan wane, dan gidan wane, dan gidan wane, sai ƙirga 10 ko 20. Sai dai wani lokaci akwai zur. Yanzu an ce ka faɗo kakanka huɗu na huɗu. Magana ya gagara, ba na kadangare ba, a fili za ka faɗi. Ka gani? Yanzu wani ma akwai kila wanda bai san sunan kakan shi ba. Me sunan kakan ku bai sani ba. To ballantana ka faɗo kaka 10, kaka 5. Sai dai yanzu ne za a fara mai yiwa in an tsare. To amma mu ba mu da kiyaye dangi. Musamman mutum bai san danginsa ba ma galibanin mutane yanzu dangin uwa ake bi. Da tsarin Yahudawa, uwarsa ake bi, ba uwan shi ba. Na'am, ina muke? Yace na yi wannan jazallahu jami' anni wa anil islam khairan. Waja'ala aljannata ma'awana fi daris salami مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Shi Allah ya sanya aljanna ce makomanmu, ainihin can a gidan aminci, tare da waɗanda Allah ya ni'imta, annabawa ne, siddiƙai ne, shahidai ne, salihai ne. Wa kullu man sa'a, da duk wanda ije ya dawo fi shay'in cikin wani abu li tahsili hadha kitab, na yadda wannan littafi ya fito waje, ma'ana a samar da wannan littafin. Wa islahi ma waqa, da gyara abun da ya auku fihi min al khata'i, da kuskure, aw al gafala ko shagala. Akan samu gafala ta lulluɓe mutum, ga abu shi kenan saka wani abu daban. Wastaghfara li mu'allifihi ad-da'if, ya nemi gafara ga mai rubutunsa mai rauni. Allah ka ji tawadu. Ba zai ce da yi littafin bai rage wani kuskure ba. Wa asallahu an yataqabbala du'a al-muslimin ba'dahum li ba'd. Ana sa ran Allah zai karɓi du'a'in musulmi sashen su da sashi. Allahumma fa'ani wanfa'il muslimina bi hadha kitab. Ya Allah, ka amfane ni, ka amfane musulmai da wannan littafi. Wa ahsin Allahumma aqibatana fil umuri kulliha. Allah ka gyara aqiban mu a harkoki gaba ɗayansu. Wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirati. Allah ka tsare mu daga kunyatan duniya da azaban kabari. Walakal hamdu ya rabbil alamin ala ma an'amta alaina, akan abun da ka ni'imta mana, wa atamamtahu lana, ka cika mana shi awwalan wa akhiran. La nuhsi thana'an alayka, ba mu ƙirga yabo gare ka. A anta kama asanaita ala nafsika. Walhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Muna gode wa Allah da ya shiryatar da mu ga wannan, ba mu kasance muna shirya ba sai ba don Allah ya shirye mu ba. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. وافق الختام على العهد لأربعة أيام بقينا من شهر الله المبارك جماد الآخرة. Ma'ana ƙarƙare wannan littafi ya haɗu ranar Lahadi a 4 da suka rage na watan Allah mai albarka Jimadal Akhirah.
Sana 1392 al-hijriyya. Shekara 1393. Wato ya yi daidai da me yake da suna ta can ya ɗauko ainihin 26 ga watan shida. Shine 1392. Almuwafiqu, wanda ya daidai li sittata ayyami khalauna, shida da suka rage, min shahri Augustus sana 1972 al-miladiyya. Dan da shine 1972 a ainihin a watan bakwai ko a takwas kenan ko ga watan shida. To wannan shine dai ƙarshen khitamu a can ƙarshen littafin maganar take ga masu tsohon bugu. Yanzu ga mu a sabo za mu shiga tafsiri. Suratul Fatihati, amma ko kaga ya kamata an karanta ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Suratul Fatiha. Suratul Fatihati summiyat hadhihi sura bi suratul Fatiha liiftitahi alkitabi biha. Wa fatihatu kulli shay'in, mabudin kowanne abu shine awwaluhu wa mabda'uhu. Jam'u fawatih. Al-fatihatu jam'inta fawatih. Wa fatihatun mushtaqqatun min al-fatahi. An ɗauko kalmar ne daga buɗewa. Wa huwa izalatu hajizin an makanin maqasudin wa tawajjuhin. Shine gusar da shamaki. Ainihin ɗauke marfi an makanin makasudin daga inda mutum zai je wa tawajjuhin. Fal fatihatu awwalu suratin. Istilahi fatiha sura ce ta farko yaftatihu biha alquran, wanda qur'ani ya fara da ita. Walaha asma'un, tana da sunaye banda al-fatiha kathiratun kama sayati. Wadhalika yadullu ala sharafiha, wannan yana nuna mana darajanta wa fadliha. Wa thabata tasmiyatuha bi hadha al-ismi, kiranta da wannan suna ya tabbata al-fatiha fi ma akhrajahu al-bukhari fi sahihihi, hadisi na 723. Wa Muslim, shi ko Muslim ya fitar fi sahihihi hadisi da 394 min hadisi Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Ai babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. To wannan kenan. Sai mu duba suratul Fatiha makkiya.
Wa adadu ayatiha sab'u ayati. Wa mawdu'uha ar-ra'isi. Yace to wannan ku duba, lam yadhkar shay'un fi tafsiri Raddul Azhan, bai kawo wani abu ba a cikin tafsirin Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an na mawdu'uha ar-ra'isi na Fatiha. Kowace sura ya ce mawdu'uha ar-ra'isi kaza kaza, amma ban da Fatiha. Anil mawdu'ir ra'isi li suratil Fatihati. Falidha, wannan yasa lam naj'al hu bainal ma'kufaini, ba mu sanya shi tsakanin bakan nan guda biyu ba. Duk inda zai magana zai buɗe baka haka. Ya zuba maganarsa sai kulle ta da wannan. Wannan ba maganan malam bacci ba, magana shi ce. Kaga nan bai sa baka ba saboda ba ta da mawdu'u har ra'isi. Da kana sai ya saki maganarsa kawai. Yace suratul Fatihati jama'at jami'a ulumil Qur'an. Wannan sura ta Fatiha ta tattaro gaba ɗayan ilimin Qur'ani wa maqasidihi, da manufofin Qur'ani. Wa dhalika li'annaha tashtamilu ala thana'i ala Allah. Ta tattaro yabon Allah Tabaraka wa ta'ala bi awsafi kamalihi wa jalalihi, da siffofin kammalarsa da girmansa. Wa tanzihihi an jami'in naqaisi, da tsarkakuwansa daga gaba ɗayan naƙasosi. Wa ithbati tafarrudihi, da tabbatar da kaɗaituwansa bil ilahiyyati, wajen bautatawa. Wa ithbatil ba'thi, surar ta tattaro tashin altashi bayan mutuwa. Wal jaza'i, da sakayya. Wa dhalika min qawlihi alhamdulillahi rabbil alamin ila qawlihi maliki yawmiddin. Wa alal amri bil ibadati, surar ta tattaro umarni da bautatawa wa Allah, da'a ga Allah, wal ikhlasi fiha, da kaɗaita Allah da wannan bauta a cikinta. Wal i'tirafu bil ajazi, da mutum zai karɓa gazawansa, da mutum yana tabbatar da gazawansa anil qiyami bi shay'in, yin abu minha, daga cikin ibadana, illa bi i'anatihi ta'ala, sai Allah taimake shi. Fi qawlihi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa tashtamilu ala tariqi sa'adati, ta tattaro hanyar samun rabo, allati yadullu alaiha qawluhu ta'ala ihdina as-siratal mustaqim. Idh ma'anahu kana fi shaqa'i, ina cikin wahala, muqimin, da haka ake neman hanyar fita. Wa tashtamilu, suran ta tattaro kazalika ala alwa'di wal wa'idi, akan alkawarin aljanna ga duk wanda ya da'a, akan gargaɗin azaba ga wanda duk isaba, min qawlihi siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ma anna dhikrul maghdubi, ambaton waɗanda aka yi fushi da shi, alaihim waddallina, yushiru aidan ila nau'i qisasil Qur'an. Nau'in kisoshin Qur'ani akwai wasu mutane da aka yi su Allah ya yi fushi da su, kaga ai labari ne. Akwai wasu mutane wanda su kuma batattu ne, sannan da sauransu. Kaga nan wannan akwai nau'i nuna kissoshin waɗanda suka gabata. To wannan magana zaka iya neman ta, unzur asma'u suwaril Qur'an wa fada'iliha lid-doktora. Wannan mace ne, Muniratu Muhammad Nasiru ko Adusari, shafi 97. To wannan kenan. Kafin a komai nan ga ayoyin an karanta mana dama. Iktalafar ruwatu, masu riwaya sun yi saɓani fi kauni suratul Fatiha makkiyya. Tun farko cewar suratul Fatiha a Makka ta sauka. An samu anharu. Wannan arwatu, suwaye arwatu? Ikin an ce maka arwatu jam'u rawi, jam'i ne na mai riwaya.
Wa huwa man yanqulu haditha, shine wanda zai ɗauko hadisi bi isnadihi, daga wanda ya faɗe shi. Yasma'uhu, da zai ji shi, min shaykhihi, wa yuhaddithu bihi talamizahu. Wannan shine rawi. Ba abun da ya dame shi me yake koyarwa, ingantaccen hadisin ko ba ingantacce ba, ba ruwan shi. A'a, shi aiki a wurinsa ya ɗauko wannan, ya karɓo wannan magana daga wanda ya faɗe ta, ya kai wa ɗalibansa daidai yadda take, shi da aiki mai riwaya. Shi yasa ba ka tambayan malamin hadisi in dai ba faƙihi ne ba abin da ya shafi hukunce-hukuncen addini, shi zallan haddan hadisi ke gaban shi. Kuma ku lura da magana, don in an ce maka rawi, malamin mai riwayan hadisi, jam'u rawin urwatu, wa huwa man yanqulu hadith, aikinsa ya karanto hadisin bi isnadihi, yasma'uhu, wanda ijiyo shi, min shuyukhihi, wa yuhaddithu bihi talamizahu. Muhimmatuhu, aikinsa waye? Rawi. Sardul ahadithi, ainihin jero hadisan, koro hadisin yadda yake daga wane, daga wane, daga wane, daga wane, daga wane, sawa'un sami'tu ne ko akhbarani ne ko anba'ani ne ko mene dai zai zo da shi a haka. Ijero maka hadisan duna ta'arrud li ghairi zalika, ba ruwan shi da abun da ba wannan ba, ma'anan hadisin ba matsalansa ba ne ba shi. Innahu la alaqata lahu bi ilmin akhar, ba ruwan shi da wani ilimi wanda yake ba wannan ba. Siwa arwayatu, shi kawai ya zo da labari. Fala alaqata lahu bi ilmin diraya, ba ruwan shi da ilimin diraya, sanin ingancin hadisi ko rashin ingancinsa, su waye suka ruwaito shi, masu meye ne, masu meye ne, wannan ba aikinsa ba ne ba. Wala ya'lamul jarha wat ta'dila, bai san wannan ɓatacce ne ko wannan nagari ba ne ba. Wala bis sahihi aw da'if, wannan shi ake ce masa rawi, jam'in su urwatu. Kawai shi abin da zaka tambaye shi ainihin hadisi kaza ya yake, akwai hadisin wane kaza kaza, sai jero ma isnadin kaf. Kamar yadda zaka ce wa alarama aya kaza, so zai yi isti'aza ya ɗauko ta ya ajiye maka ita cap. To aikinsa kenan. Amma ma'ananta wannan ba shi ka tambaye shi ba, li'irabinta ba shi da a gaban shi ba, yaya lamarin menene menene duk babu ruwan shi. Ba dai kana bukatan aya ba, to gata. انظر سلسلة الموسوعة الإسلامية المتخصصة, كدوب سلسلة نوانا موسوعة جزء نبيو أينه علوم الحديث الشريف لوزارة الأوقاف المجلس الأعلى، شافي 146. وقال الجزري رحمه الله ainihin me akan arwatu ko arrawi shine naqilul hadisi bi isnadihi. Wannan yafi sauƙi ko wancan manyan qulul haditha bi isnadihi yasma'uhu min shuyukhihi wa yuhaddithu bihi talamizahu, shine ta'rifin rawi. Wannan ko ya ce huwa naqilul hadisi bi isnadihi, shi da ake ce masa rawi. Amma duka sauran ba ruwan shi da sauran ilimin. Wannan kenan. Sai mu koma a ciki ko sai aka ce an yi saɓani suratul Fatiha Makkiya ce ko ba Makkiya ba ce ba. Shi kenan malamai su ce hiya Makkiya. Suratul Fatiha dai ba Makkiya ce a alar rajihi, bisa magana rajiha min aqwali ahli ilmi wal muhaqqiqina min al ulama. Bal hiya min awaili ma nazala min alqur'ani bi Makkah. Tana cikin yan farko farko da suka sauka a Makka, da na Qur'ani da suka sauka a Makka. والدليل على ذلك قوله تعالى: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Tabbas mun baka ya Rasulullahi Wasu bakwai da aka maimaita su ko ake maimaita masani. Wal Qur'an al-azim, da kuma Qur'ani mai girma. Wannan bakwai ayoyin nan ne bakwai. Suratul Hijri aya 87. Wa hadhihi fi suratul Hijri. Wa suratul Hijri Makkiyya bil ijma'i. Ittifaqi ita hijirin ba Makkiya ce. Wa qad fassara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama as-sab'ul mathani wal Qur'an al-azim ice bil Fatiha, Fatiha ce. Unzur Ar-Razi juz'i na 1 shafi 180. Wa tafsirul Wasi shi ma juz'i na 1 shafi na 11 li fadilati shaykhina Shaykh al-Azhar as-Sabiq Muhammad Sayyid Tantawi rahimahullahu. Wa annahu yab'udu, abu zai zama nesa ainihin akwai shakka a ce an yi kala innahu aqama bi Makkata bid'a ashara sana, shekara 10 bila fatihatil kitabi, kuma ana sallah. Wa kana fardu salati bi Makka, wajabta sallah ai a Makka ne. Wa qala alaihi salatu wassalamu la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Kaga kenan tunda a Makka ne aka sa wannan aya ba Makkiya ce sura. Akhrajahu al-Bukhari hadisi na 756, Muslim 595, min hadisi Ubadah ibn Samit marfu'an, dazu hadisi ya gabata ai. Wal qawlu bi annaha madaniyya, maganan da tafi cewar ta Madina ce, marwiyun an Thalabi bi isnadihi an Mujahid. Wa qala al-Hasan ibn al-Fadl li kulli alimin hafwa, ay duk malami yana da tuntube. Wa hadhihi hafwatu Mujahid لأن العلماء على خلافه. قلت إن الصواب قول الجمهور، أبن ديك دي مغانا الجمهور، وذلك لوضوح حجتهم، سبودا بيانا حجته وقوتها، والله أعلم. To saboda kana da rajihin magana Fatiha Makkiya ce. Bi ma'ana an ce Makkiya ce annaha nazalat qabla al-hijrati, kafin hijira, wakila ba'da al-hijrati, shine madaniya. Aw hiya min as-suwari, ko kuma suratul Fatiha na daga cikin surori allati takarrara nuzuluha, wanda suka sauka sau biyu, li asbabin muktalifatin, saboda da wasu dalilai, saboda wasu al'amura. Akwai naharu. Wakila hadhihi sura nazalat bi Makkah marratan wa bil Madina marratan ukhra. A taliki na cewa ainihin ta sauka a Makka wani lokacin a Madina. Fahiya Makkiya, wani ta sauka a Makka wani lokacin sannan ta sake sauka a Madina. Fahiya makkiyatun madaniyatun. Wali hadha sabab, saboda wannan dalili ne sammaha Allahu bil mathani, wace ta ninku ta sauka biyu. Li'annahu sanna inzalaha, saboda an biyanta saukanta. Wa innama kana zalika mubalagatan fi tashrifiha, a saukar da ita sau biyu saboda kaiwa ƙololuwa wajen sharrafa ta. Qultu hadha alqawlu, na faɗi wannan magana, qultu nace hadha alqawlu yahtaju ila dalili, wannan magana tana buƙatar tabbataccen dalili a aktharu wuduhan da zai fi wannan bayyana. Wal qawlu bi anna al-fatihata suratun makkiyya huwa ar-rajih, bato dai Fatiha ta Makka ce shine magana rajiha, amma dai duka wallahu a'lam. Shikenan sai mu koma inda muka taso, tunda an ce nuzuluha li asbabin mukhtalifa ko wa hiya sab'u ayati bil ijma'i, ayoyinta bakwai ne a ma'ana a ijma'i an haɗu cewar ayoyinta guda bakwai ne. Ya ba da wani Ta'aliki. Summiyat al-fatihatu bi hadha al-ismi. An kira wannan fatiha da wannan suna li istiftahil mushaf biha. Kama ashara ilayhi al-muallif rahimahullah. Wa fi at-ta'limi ko ya zo wa fi wajen koyarwa wa fil qira'ati fi salati ainihin da karatu a sallah wa qad ishtaharat bi hadha al-ismi fi ayyamin nubuwwa. Eh, na yi tsallake ko? Ina ne na shiga? Na ɗaya ne ko? Haba ni ma na ji karatun bai min ba. Tunda ana maganan ayoyin ta bakwai ne, me ya kawo wancan summiyat? Adadu ayatiha sab'u bila khilafin bainal qurra, isa aka ce al-ijma wal mufassirin. Wa thabata dhalika fima akhrajahu al-Bukhari. Hadisi na 4427 min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Ummul Qur'an hiya sab'ul mathani. Sune bakwai da ake maimaitawa ko suka sauka sau biyu, wal Qur'anil azim. Shikenan. Lakin man lam ya'udda al basmalata aya, wanda bai ƙirga bismillah aya ce ba ta farkon nan, fasirat ila alaihim sirat alladhina an'amta alaihim aya ce aure. Wa ghairil maghdubi alaihim waladdallin ila waladdallin ayatun ukhra. Wa man addaha, wanda ya ƙirga bismillah aya ayatan, fa kulluhu indahu aya wahida. Walaha asma'un, ita wannan suna na da sunaye kathir, minha al-fatihatu. Mai isa aka ce mata fatiha shine naje na karantawa da su. A ta'liqi ce summiyatil fatihatu bi hadha al-ismi listiftahi al-mushaf, don buɗe fara alqur'ani biha, kama ashara ilaihi al-muallif rahimahullahu ta'ala. Wa fi ta'limi, haka a wajen karantarwa, wa fil qira'ati fi salati, duk da wajen koyarwa ita ake fara koyawa, tunda da mutum ya musulunta ita ya kamata a koya masa saboda sallah. A haka nan da ita ake sallah. Wa qad ishtaharat fatiha, ta yi suna bi hadha al-ismi fi ayyamin nubuwah. Wa yadullu ala dhalika ma akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi. A ainihin a cikin ingantaccen littafinsa, wannan sai zama shafi ne kenan, juz'i 7, ainihin shafi 576. Sai dai ko rakamin hadisi, amma dai ya rubuta wannan kamar ya kamata ce juz'i ne. Min hadisi Ubadah ibn Samiti radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. To wannan kenan. In muka koma can, me yake da suna abin ko li iftitahil kitabi biha ko wa Ummul Qur'an, an ce mata Ummul Qur'an li shumuliha ala jami'i ma'anil Qur'an, saboda ta tattaro gaba ɗayan alqur'ani wa ulumihi da iliminsa. Ya sake yin ta'aliki. Yuqalu laha, ana ce mata suratul hamdi. Eh, na yi tsallake ko sauri nake. Wa dhalika litaqaddumiha, wannan ana ce mata saboda gabata, saboda ainihin gabatanta, wa ta'akhuri ma siwaha, da jinkirtar da abun da ba ita ba, taba Allah. Wa thabata tasmiyatuha fi hadha al-ismi, aini fima akhrajahu al-Imam Malik fi muwatta'ihi, raqamin hadisi 174, Muslim 598, min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى صلاة, wanda ya sallaci sallah kowace iri, lam yaqra fiha bi ummil Qur'an, bai yi fatiha ba, fa hiya khidajun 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 thalatha marratin ghayra tam.
Wa qala Ibnu Jarir fi tafsirihi, juz'i na 5, na gato babi ne na 1, shafi 107. Wal arabu tusammi kullu jami'in amrin aw muqaddiman li amrin idza kana lahu tawabi'u tatba'uhu huwa laha imamu ainihin jami'u. Amma fataqulu lil jildati allati tajma'u ad-dimaga umm ar-ra'si. Wa summiyat Makkata umm al-qura litaqaddumiha ummu jami'iha wa jam'uha ma siwaha. Nan dai can sunan da ake magana ana ce mata Ummul ko menene, Ummul Qur'an shine mana Ummul Qur'an. Ana ce mata Ummul Qur'an saboda Ibn Jarir yana cewa Larabawa tusammi kullu jami'i amrin aw muqaddiman li amrin idza kana lahu tawabi'u tataba'uhu huwa laha imamun jami'un umman. Dai kun gani, Larabawa na kiran kullu jami'i, duk abun da ya tattaro a jami'i amrin, duk wani abu da ya haɗa harkoki lamurra, aw muqaddiman li amrin, ko mai gabatar da wasu lamurra, idza kana lahu tawabi'un, in yana da waɗanda suka biyo shi, tataba'uhu, da suka biyo shi, masu bi da suka biyo shi, huwa laha imamun jami'un, shine shugaban tattarawa, sai ce masa umman. Duk wanda ya tattara ba na ce masa um. Yace misali sai sa aka ce mata Ummul Qur'an, tunda ita ce farko, ita ta ja gaba, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza. Fataqulu lil jildati allati tajma'u ad-dimag, ana cewa fatan nan wacce ta tara kwanya, tunda ba akwai ruwan a cikin kan mutum ba, akwai wata mai kama da jaka haka da ta ƙunshi wannan ruwan ɗin. To wannan ‘yar fatan ana ce mata Ummul ra'asi, saboda ta tattaro abin da ke cikin kwanya. Wa summiyat Makka ta Ummul Qura, ana cewa Makka Ummul Qura, uwar garuruwa, litaqaddumiha, saboda ita ce shugabanta, ummu jami'iha. Wa jam'uha ma siwaha, ta tattaro wanda ba ita ba. To wannan kenan. Sai mu koma inda muka taso, ana cewa Ummul Qur'an li shumuliha ala jami'i ma'anil Qur'ani wa ulumihi, kuma ya faɗi ƙare-ƙare dalilin cewar ummu. Wa suratul hamdi, ana ce mata suratul hamdi. To yanzu dai babu wani abu gaba sai na wannan. Yuqalu laha suratul hamdi wa qad warada tasmiyatuha bi hadha al-ismi, kiranta da wannan suna ya zo fi ma akhrajahu ad-Daraqutni fi sunanihi, a ainihin juz'i na 1, shafi 312, min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قرأتم الحمد لله فقرأوا بسم الله الرحمن الرحيم، وإنها أم القرآن وأم الكتاب والسبع المثاني، وبسم الله الرحمن الرحيم إهداها. والحمد نقيض الذم، أي كيش الزرقي. ويقال حمدته على فعله، والحمد أعم من الشكر، لأنك دومين كي تحمد الإنسان على صفاته الذاتية. Kana gode wa mutum saboda siffofinsa kawai, ko da bai maka wani abu ba. In yana da wasu halaye, yana da wani burgewa, sai ga ana yabo, ana hamdu gare shi. Wa ala ata'ihi, ana masa hamdu akan kyautarsa. Wala tashkuruhu ala sifatihi. Amma ai baka gode wa mutum akan sifarsa. Don shi na da halitta dirarriya, ba za ka gode masa ba ko? Amma godewa hamdu, kakan yabe shi yabo na hamdu in yana da siffa kyakkyawa kawai. Sannan ana gode masa in ya bayar. Amma shukuru sai wanda ibada ake godewa kawai. Ala sifatihi. Unzur fi tahdhibil lugha. Amma karatun ya kewaya. Wal lisan.
A bai yi tsawo ba shi. Shikenan wa suratu yayi ana ce mata suratu salati. An ce mata suratu salati saboda mai gashi nan yayi bayani. Yuqalu laha suratu salati. Wa thabatat tasmiyatuha bi dhalika fima akhrajahu Muslim fi sahihihi hadisi na 365 min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى قسمت الصلاة بيني وبين عبدي. Na raba sallah tsakanina da bawana. Nisfaini wa li abdi ma sa'ala. Bawana na da abun da duk iroka. Al hadith. Wa qad zakara al Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharhihi ala Muslim a ainihin juz'i na biyu shafi 129 ba'da dhikri al hadith as-sabiqi anna al murada bis salati al Fatiha. Ainihin abun da ake nufi da sallah Fatiha. Wa allala tasmiyatuha bi qawlihi li'annaha la tasihhu illa biha. Abinda aka ce wa sallah Fatiha domin sallah ba ta ingantuwa sai da Fatiha. Liqawlihi sallallahu alaihi wa sallama alhajju Arfa. Ai hajji Arfa ne. Ai kaga Arfa ba ita akwai ayyuka da dama. Fa fihi dalilu ala wujubiha, yana nuna wajibcin Arfa bi ainiha fi salati ko kuma Fatiha wajiba ce a sallah. Fal muradu bis salati, abin da ake nufi da cewar sallah suratul salat hiya suratul Fatiha. Wal majazul lugawi li alaqatil kulliyya wal juz'iyya. Unzur Alusi. Ana ce mata wasaba'ul masani. Shi ma yayi masa ta'aliki a saba'ul masani din. Yace yuqalu laha as-sab'ul masani. Summiyat masani, ana ce mata masani li'anna mustathnatun min sa'iril kutubil munazzala. An togace ta daga cikin littattafan da aka saukar. Kusan ayoyi surorin nan dokokin nan akwai su a cikin littattafan da suka gabata, amma Fatiha babu ita can. Wakila shine ma'anar masani sai a ce musanna. An togace ta a wa'ancan ta babu ita a ciki, ba a saukar da ita ba a Taurata, ba a saukar da ita a Injilu ba. Wakila likauniha sab'u ayati, ana ce mata masani saboda aya bakwai ne, bila khilafin bainal ulama'i wannan. Wakila ana ce mata as-sab'ul masani li'annaha khalat min sab'ati ahrufin, ainihin ba ta da harufa bakwai. Tashin hankali. As-sa'u babu sa'un a cikinta, ko akwai? Ba sai ka kallo ba. Daga bismillah zuwa wala dhalin ba sa'u, babu jimu, babu kha, babu zayu, babu shiru, babu za'u, babu fa'u, babu su a ciki. Unzur ma'alim suwari juz'i na 1 shafi 138. Wa qad thabatat hadhihi at-tasmiya fil Qur'an, wannan suna ya tabbata al-Qur'ani wal ahadith as-sahiha wal atharu an as-sahaba wat tabi'in, fa hiya tasmiyatun tawqifiyyatun. فمن القرآن قوله تعالى ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم، سورة الحجر. والمراد بالسبع المثاني هي سورة الفاتحة، وهو مذهب جمهور المفسرين. ومن الآثار دقتكين آثار ما أخرجه البخاري حديثي ندبو هدو دا 474، أبو داود حديثي ندبو 1457، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الحمد لله رب العالمين أم الكتاب والسبع المثاني. To wannan kenan. Sai na gaba sunayen tawarruqya. Tukuna suna nawa kenan?
Sai da ka dai wanda ya duba, ayi na kai ka bata. Bakwai. Ba sai a kirgo ba da ka? Shi ne a ɗaya. Akwai tsallake-tsallake. Ai na rasa mai yin ne. Wancan in ina yi sai wancan ya leƙo. Wancan na yi sai wancan ya leƙo. Yanzu a bari sai an rufe ƙura'a ne. Abu da za a zo inda ba wurin. An ce mata dai an ruƙuya. Wa yuqalu laha, ana ce mata suratul ruqya. War ruqya bidammi a'udhatun tsari. Sunan ainihin hirzi. Jam'u ruqa. Wa raqa raqayan wa raqayan wa raqiyatan bidammi ce ko wa ruqiyatan kenan. Ruqan wa ruqa wa ruqiyan wa ruqyan wa ruqiyatan fa huwa arqa. Nafasun shine tofi fi auzatihi, tofawan shine ruqan. A tofa abu wanda babu yawu a ciki. Iskar da za fita dinan tuf shikenan shine ake ce masa ruqya. Al-lisanu juz'i na 14 shafi 332. Wal qamusul muhit shafi 1664. واستدل المفسرون على هذا الاسم بحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا في مسيرة لنا mun kasance a wani tafiya namu da muka yi. Fa nazalna, muka sauka, fa ja'at jariya fa qalat, sai ga wata yarinya ta zo ta ce, inna sayyidal qaum, shugaban mutane, ma'ana alhai salim. An ce salim wanda maciji ya sara, ai ladigun maciji ya sare shi saboda fa'alu ya warke, lafiyayye ne. An ce maka salimu kubutacce ne daga duk wani na ƙasa maciji ya sare shi. Wa inna farna gaibun fa hal minkum raqin. Wa inna nafarana kai gaibun, mutanen mu gaba ɗaya ba kowa, tunda yarinya ce ma ta zo, ba manyan gari da suka zo ba. Fa hal minkum raqi, ko akwai mai tofi a cikin ku? Fa qama ma'aha rajulun, wani ya tashi tare da mu, ma kunna na'rifuhu bi ruqya, mu dai ba mu san shi ina tofi ba gida. Faraqahu fa bari'a, ya kuwa masa tofi ya warke. Fa amara lana bi 30 shati, ya ce a ba mu akuya 30. Wasu kuna ko labanan wasaqana labanan, ya shayar da mu nono. Falamma raja'a qulna lahu a kunta tuhsidu ruqya, ashe ka iya tofi, aw kunta tarki, ko kana tofi? Qala ma raqaitu illa bi ummil kitab, ni ban yi tofi ba sai da Fatiha. Qulna la tuhaddithu shay'an. Qulna sai muka ce to kakkui komai, la tuhaddithu shay'an, kakku aikata komai wa da wa'annan dabbobi hatta na'atiya, har mu zo gida, aw nas'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Falamma qadimna al-madina, da muka zo Madina, zakarnahu lin nabiy, sai muka faɗi wa annabi. Faqala wa ma kana yudrihi an harqaya, wane menene ya sanar da shi surar du'a'i ne? Ikisimu, to ku raba dukiyarku, wa daribu li bi sahamin, ni ma ku sa min kaso, ni ma a raba da ni. Kaga nan zuciyarsa za ta fi daɗi. Akhrajahu al-Bukhari a wannan hadisi na 5007, wa Muslim, shi ko Muslim hadisi 4080.
Wa warada nahawhu fi hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhu an al-Bukhari. Shi kuma hadisi na 5737. Wanzur tafsir al-Qurtubi juz'i na 1 shafi 113. Wa Ibn Kathir juz'i na 1 shafi na 15. Wal Alusi juz'i na 1 shafi 38. To wannan kenan. Sai Suratul Nur na ga mu batta haka. Suratul Nur mu ya ta ɗauki karatu da yawa. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.